Wannan ita ce mahaifiyar Ahmad Musa, wanda wasu 'yan ƙato da gora suka kashe a jihar Kano, wanda a jiya babban kotun da ke jihar Kano ta yanke
Na gode wa Allah, na gode wa lauyan gwamnati, na gode wa alkaliya. Allah ya sa ta gama lafiya. Shari'a an min adalci, an min adalci. Sakamakon wasu da suke faɗa akasin haka, an min adalci. Na gode wa Allah. Allah ya sa ta gama lafiya.
Hukunci irin wannan zaki ga sai gwamna ya sa hannu sannan ake zartar a rataye su.
hukuncin a rataye su. A bayan fitowa daga kotu ne manema
Kina da wani kira ga gwamna ne?
Ina kira gwamna dan Allah dan Annabi, inda shari'a ta gaskiya aka yi min adalci, abin da suka yi za a yi musu.
labarai suka tattauna da ita wannan mahaifiyar, wanda kafin mu saka maku a tattaunawar nata, ga cikakken rahoton da BBC ta kawo akan hukuncin da kotun ta yi.
Shi ma gwamna dan Allah ya sa hannu, tunda shi ma gwamnan adalci ne. Abin da suka yi a yi musu dan Allah, shi ma gwamnan.
Banga su biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan ta kama su da laifin kisan wani matashi ɗan shekara 17 da haihuwa. 'Yan bangar dai sun aikata laifin ne a ranar 22 ga watan Janairun shekara ta 2022. Ga Ibrahim Isa ɗauke da ƙarin bayani.
Babbar kotun, wadda mai shari'a Dije Aboki ta jagoranci zaman nata, ta yanke wa 'yan banga ko sintirin ne su biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya a yau Alhamis, sakamakon laifin da ta kama su da aikatawa na kisan wani matashi mai suna Ahmed Musa, mai shekara 17 da haihuwa. 'Yan bangan, waɗanda suke aiki a cibiyar bunƙasa rayuwar matasa ta Sani Abacha da ke kan hanyar Madobi, sun haɗa da Emmanuel Korau da Elisha Ayuba da Irmiya Timothy da Auwalu Jafar da kuma Mustapha Haladu. Lauyan da ya gabatar da ƙara, Barista Lamido Sauran Ɗinki, gabanin yanke hukuncin ya shaida wa kotun cewa waɗanda ake zargin sun kama matashin ne a Sabon Titi Fanshekara, inda suka far masa da duka da sanduna, kana daga bisani suka raunata shi ta hanyar caka masa wuƙa, sannan kuma suka ja shi a ƙasa suka jefa shi cikin keken a daidaita sahu, lamarin da ya sanadin mutuwarsa. Lauyan waɗanda aka yi ƙarar ya yi ƙoƙarin kare su, inda ya bayyana cewa sun je ne da nufin kama matashin ba halaka shi ba bayan an kai musu ƙaransa. Sai dai kamar yadda mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Malam Baba Jibo Ibrahim, ya ce, mai shari'a Dije Aboki ta yanke wa 'yan bangan hukunci ne bayan ta gamsu da hujjojin mai gabatar da ƙara.
Waɗannan mutane guda biyar an same su da aikata laifi wanda wato ake cewa haɗin kai da kuma kisan kai wanda na yake na gaira ba dalili ba bisa ka'ida ba. Bayan duka an bi ka'idojin da ya kamata na shari'a, a masu ɓangaren masu gabatar da ƙara suka gabatar da shaidunsu zai nuna cewa sun aikata wannan laifi, kuma daga ƙarshe dai ita wannan kotu ta yanke masa hukunci na cewar aje a rataye su a wuya har sai sun daina numfashi.
Sai dai Malam Baba Jibo Ibrahim ya ce waɗanda aka yanke wa hukuncin suna da damar ɗaukar ƙara.
Bisa tsarin doka, idan kotun farko ta yanke hukunci, to don a tabbatar da adalci irin na shari'a akwai dama ta ɗaukaka ƙara daga nan zuwa kwana 90, wato aƙalla wata 3 kenan, wanda doka ta ba su cewa za su iya ɗaukaka ƙara daga wannan hukunci da aka yanke masu. Idan kuma ba su ɗaukaka ƙara ba har zuwa wannan lokaci, to kaga shi kenan sai a je a zartar masu da hukuncin da aka yanke.
A ranar 22 ga watan Janairun 2022 ne, wato a bariya ne, waɗanda aka kama da laifin suka lakaɗa wa matashin duka tare da raunata shi, wanda bayan an kai shi asibitin Murtala da ke Kano, likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
Na gode wa Allah, na gode wa lauyan gwamnati, na gode wa alkaliya. Allah ya sa ta gama lafiya. Shari'a an min adalci, an min adalci. Sakamakon wasu da suke faɗa akasin haka, an min adalci. Na gode wa Allah. Allah ya sa su gama lafiya.
To hukunci irin wannan zaki ga sai gwamna ya sa hannu sannan ake zartar a rataye sun. Kina da wani kira ga gwamna ne?
Haka ne. Ya ina kira gwamna dan Allah dan Annabi, inda shari'a ta gaskiya aka yi min adalci, abin da suka yi za a yi musu. Shi ma gwamna dan Allah ya sa hannu, tunda shi ma gwamnan adalci ne. Abinda suka yi a yi musu dan Allah, shi da shi ma gwamnan adalci ne, ana sa rai zai adalci kuma ina yi. Dan Allah, kamar inda lauyan gwamnati da alkaliya suka yi gaskiya, dan Allah shi ma ya sa hannu, abin da suka yi wa yaro a yi masa.
Kamar Hajiya Fatima, gashi yau hukuncin da kotu ta yi, kamar da me zaki iya tunawa da shi marigayi?
Wallahi ba abin da zan ce masa, yaro ne mai min biyayya. Wallahi ba ya so ya ga bacin raina, yi mun wanki ba na kula da an yi adalci.
Misali, ya sunanka da farko?
An yi adalci.
Ni sunana Bashir Ahmad, ni kani ne ga mahaifiyar wannan yaro da aka kashe, Halifa.
Shi wa kenan?
Shi Halifa.
Na'am. To ya kuka ji da hukuncin da kotu ta yi yau?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah da wannan hukunci da aka yi, wanda mai shari'a Allah ya sa ta gama lafiya. Shi kuma Barista Lamido Sauran Ɗinki, Allah ya sa ya gama lafiya shi ma da wannan ƙoƙari da ya yi akan wannan shari'a har ta kawo ga yau, Allah ya saka masa da alheri. Kuma muna kira ga mai girma gwamna da irin adalcinsa da ya ƙoƙari da mai girma gwamna ya saka hannu Kamar yadda aka yi su wayannan suka kashe shi, su ma isa hannu, su ma a tabbatar musu da wannan hukunci a kansu.
Wato wannan hukunci na ita babbar jojin Kano kun gamsu da shi kenan?
Wannan hukunci mun gamsu da shi, Allah kuma isaka mata da alheri, Allah ya sa ta gama lafiya. Dama tun farkon shari'a na ake cewa mai shari'a ce mai adalci, kuma yau ta tabbatar mana da adalcinta, kuma mune mata fatan alheri, Allah ya daga darajarta, Allah ya sa ta gama lafiya. Barista Lamido Soron Ɗinki, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya ji kan magabatansa.
To madalla. Masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye daga nan babbar kotun jiha kenan, daga nan babbar kotun. To gashi muna tare da lauyan gwamnati Barista Lamido Abba Soron Ɗinki. Kai ka jagoranci wannan shari'a daga ɓangaren masu gabatar da ƙara har yau da aka yi wannan hukunci. Me zaka, wani ƙarin haske zaka yi wa masu kallon mu da sauraron mu?
To, ƙarin haske guda ɗaya ne cewa gaba ɗaya wata 3 muka yi muna gabatar da gaba ɗaya aka yi kes ɗin aka gama, aka yi kes ɗin, duk da cewa an ɗan samu tsawon lokaci tsakanin bincike da kawo su kotu. To ni zan ce alhamdulillah.
Misali yanzu gashi ana cewa tun 2022, yanzu kuma kana cewa wata 3 ne ko wata 6, gashi ana magana shekara 2. Menene ya faru?
To abin da ya faru, kasan lokacin da aka kawo case diary aka kawo mana, mun samu case diary 2023, kuma mun gabatar da kusan wata 3 da muka yi muna trial din. To kuma an tafi vacation, abubuwa sun zo, saboda haka shine ya kawo ta an ɗaɗɗaga, kasancewa ita alƙaliya kun ga an mata chief joji ce, to bata samu dama ba, an ɗaɗɗaga daga baya kuma har Allah ya zo ya kawo aka yi wannan hukunci wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Shine first time da mutum biyar a cikin time aka kashe su a days by hanging. Kuma kamar yadda abin da ya mun daɗi gaskiya, irin yaban da alƙaliya ce mun a cikin hukuncinta da nuna ta ji daɗin yadda na gabatar da abubuwa, to wallahi ya fi mun komai ni yau a rayuwata ta lauya.
To,
Ana tuhumar su cewa sun kashe wannan yaron ɗanta Khalifa ta hanyar yanka shi, kuma su memba ne na vigilante na nan Abacha Youth Center, su biyar ɗin gaba ɗayansu. Wannan shi ne abin da.